شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجري الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lafiya. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana a cikin Suratu Shu'ara akan wannan kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Annabi Ibrahim alaihi salamu ya yi wa'azi mai jan hankali zuwa ga kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ya kafa ma mutanensa hujjoji akan abin da suke bauta fa ba su da hujja akai, abin da suke bauta bai da amfani, abin da suke bauta bai cancanci bauta ba, domin suna bautar abin da bai ji bai gani. Ya abin da bai ji bai gani zai amfanar da wanda ya bauta mishi, balle ya cutar da wanda bai bauta mishi ba? Wannan abin da Annabi Ibrahimu har ya kora zuwa ga maganar tashin alkiyama, ya yi ta maganganu akan tashin alkiyama wanda wa'azoza ne cinjim a ciki, cewa yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar tashi alkiyama rana ce wadda watan dukiya ba za ta amfana ba a wannan ranar. Da mutum zai zama duk duniya gabaki ɗaya ko duk ƙasa gabaki ɗaya tashi ce cike da dinari ko azurfa ko dukan ya bayar don ya fanshi kanshi, ba za a karɓa masa ba ko da yana da balle baya da. Sannan wala banun, haka ma 'ya'ya ba za su amfani ba in dai babu imani. Shi mai 'ya'yan ba za su amfane shi ba in bai da imani, su ma 'ya'yan ba za su amfanar ba in ba su da imani, domin dole sai da imani. Aka ce watan mai imani zai amfanar, dukiyarsa kuma za ta amfane shi, mai ‘ya'yansa za su amfane shi. To har aka kai illa man atallah bi qalbin salim. Shehu radiyallahu anhu yana bayani akan abin da a zuciya salim. An kawo riwayoyi da kuma fasarori na malamai magabata akan menene alqalbus salim. Aka ce zuciyar da ta wofinta daga munafici, zuciyar da ta wofinta daga kafirci, zuciyar da ta wofinta daga ƙiyayya. Ya inganta Shehu radiyallahu anhu ya kawo wani hadisi a nan wanda wata rana Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa kun ga ƙofar nan, ta nan wani ɗan aljanna zai bullo. Sahabbai suka yi ta dako, suka yi ta dako, su ga wane ne zai bullo. Sai suka ga wani mutum daga cikin lansaru, shi ne ɗan aljannan da manzon Allah ke nufi. Ana nan wansa hake kuma manzon Allah daidai irin wannan lokacin sai ya sake cewa kun ga nan, ɗan aljanna zai bullo ta nan, ɗan aljanna zai bullo ta nan. Ana ta dako, ana ta dako, sai ga mutumin jiya ya bullo. Sai da aka yi kwana uku manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ɗan aljanna zai bullo ta nan, kuma bawan Allah nan shine dai, kuma sai ya bullo.
Sahabbai suka yayyabe shi, kai ko menene aikinka? Wata riwaya ma wani cewa yayi, ai zan je in matse shi sai na ga abin da yake. Har ya samu wannan shaida sau uku jere, rana uku. Daga sahabbai wani sai ya tafi gidansa ya ce, to ni fa na ɗan samu matsala da iyalina, da haka na zo ɗan neman mafaka. Ashe ba mafaka ba ce ya zo nema, ya zo bincike ne. Ya kwana a gidansa, yana nan yana rahoton sai ya ga menene yake yi na ibada. Ya ga dare ya yi, shi bai ga ya tashi ya wata ibada ba, har ma can ƙarshen dare. Sannan ya ga ya tashi ya yi nafilfili kaɗan, sai alfijir, sai sallah. Sai ga bai ga wani raya dare ba. Suka yi haka, ya yini nan, ya sake kwana har kwana uku. Sai ya ce, wane kai ko menene aikinka? Ya ce, aikina yadda ka gani, yadda ka gani nan shine aikina. Ce ka dai kwana nan ka ga yadda nake da daddare, ka yi ni nan ka ga yadda nake da yini da rana. Sai ce abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka dan aljanna ne kai, har rana uku yana cewa dan aljanna zai bullo daga nan, kuma kai ne ke bullowa. Don haka shin menene haƙiƙanin ka faɗa min, kana wani aiki ne na daban wanda ka cancanci haka? Sai ce to shi dai wallahi bai sai na wani aiki ba, abin da ya sani bai taɓa kwana ba da wani musulmi cikin rashi, ma'ana bai taɓa kwana ba da ƙyashin wani ko jin zafin wani ko kuma ƙiyayyar wani a cikin zuciyarsa. Shi kullum zuciyarsa sumul take. Ana maganan illa man atallaha bi qalbin salim, qalbin salim. To shine sai malaman tafsiri suka kawo nan, sai Shehu radiyallahu anhu ya kawo wannan hadisi cewa shi tun da yake bai taɓa kwana da ƙiyayyar wani cikin zuciyar shi ba, abin da ya sani kenan. Sai ce haba, yanzu dai na ji magana, ashe wannan ne ya sa ka zamo ɗan aljanna, ashe wannan ne ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka shaida. Saboda haka ake son musulmi kullum ya wanke zuciyarsa, kada ya kwana da ƙin wani, kada ya kwana da hassada wani, kada ya kwana da ƙiyayyar wani ko ƙyacewar wani, ko wani ya maka wani abu ka yafe masa. Kar ka kwana da wani a cikin zuciya. Don haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ban son ku riƙa kawo min tsegunguman mutane, domin ba ni son in fita cikin mutane ina riƙe da wani cikin zuciya. Ina so in fita daga mutane, watan banda watan ƙyashi ko ƙyama ko kuma ƙiyayya ko jiyewar wani a cikin zuciyata. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina so in fita ba na tare da wani a cikin zuciyata wanda na haƙe shi. Da haka ban so ku riƙa kawo man maganganu waɗanda ba masu kyau ba dangane da wasu mutane. Wannan shine illa man atallaha bi qalbin salim. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Haka na ma ranar tashin alkiyama, tunda ana maganan ranar tashin alkiyama ne, daga maganar wa'azi da Annabi Ibrahim ke yi har ya kai wala tukhzini yawma yub'athun, to shi kuma sai aka shiga bayanin ranar tashin alkiyama da tsorace-tsoracenta da kuma bisharoyinta. Aka ce wa uzlifati, ranar tashin alkiyama an kusanto da aljanna lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Ai qurribat, an kusanto ta, fa yarawnaha, sai su riƙa ganinta. Hikimar kusanto da aljanna, duk tashin hankalin da ke ranar tashin alkiyama, yawmal faza'il akbar, to 'yan aljanna domin Allah ya cire musu tashin hankalin daga cikin zukatansu, sai a yi kusa da aljanna. Duk ɗan aljanna wanda gidansa ne, yana kallon aljanna sai ya ji duk tashin hankalin yini ya ɗauke mashi. Allah sa da mu. Sai ya ji duk tashin hankalin yini ya ɗauke mashi. To kaji hikimar, kaji dalilin uzlifatil jannatu lil muttaqin. A wani wuri wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayr ba'id. Za ta yi kusa ba da nisa ba, za a yi kusa da ita ba da nisa ba. Aka ce inda take tana nan, hijabi ne aka yaye. Da aka yaye hijabi, duk ɗan aljanna yana ganin aljanna da ni'imominta, sai ganin ni'imomin aljanna da ƙawace-ƙawacen aljanna sai ya faranta mai zuciya. Faranta mai zuciya ɗin nan sai ya mantar da shi tashe-tashen hankulan ran tashi alkiyama. Yawmal fazil akbar din sai ya ji bai jin tsoron, bai jin tashin hankali. Wa burrizatil jahimu lil ghawin. Kuma a wannan yinin dai Yadda aka kusanto da aljanna dan ta sanya zukatan masu tsoron Allah, ‘yan aljannan kenan, haka kuma burrizat, aka fito da ƙarara, aka fito da aljahim, wutar jahim, lilgawin, ga waɗanda suke halakakku. Su ma yadda ‘yan aljanna za su ji daɗi da bayyana aljanna gare su, haka su ma ‘yan wuta za su ƙara tashin hankali saboda bayyanar da wuta gare su. In suka ga wuta, hankalinsu zai tashi. Za ka yi ce falamma ra'auhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Lokacin da suka ga wutan nan, watan da an yaye hijabi, ‘yan wuta suka ga wuta, duk tashin hankalin da suke ciki na yawmal fazil akbar, ranar tashin alkiyama, sai su ji ashe wannan duk ba komai ba ne. Ga tashin hankali nan, shine wutar jahannama. Don haka yaye musu su ga wutar jahannaman nan, a bayyanar da wutar jahannama lilgawina, ga halakakku, shi kuma domin ƙara tashin hankali da azaba ga 'yan wuta, wal iyazu billahi, Allah kiyashe mu. Wa qila lahum, a lokacin za a ce da su, aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, ina waɗanda kuka zamo kuna bauta mawa min dunillahi, ba Allah ba, su ne gumaka, ina suke? Kaga an tambayar farko kenan. Masu bautar wani Allah za a ce da su, ina waɗanda kuke bauta ba Allah ba? Domin yau ga ranar babban tashin hankali, ga ranar azaba, in za su yi amfani kam yau za su amfanar da ku saboda kun bauta musu. In suna da amfani kam yau za ku gane suna da amfani. Wannan duk Allah Tabaraka wa Ta'ala na faɗa musu ne ta fuskar gatse. Amma ai ba ana tambayar su ba ne don su ba da wata amsa, ana tabbatar musu taubihi ne, ana musu gatse ne, ana musu zargi ne, ana ƙorostar da su ne cewa sun bauta ma wani Allah waɗanda bautar ba ta da wani amfani. Haka sai aka ce aina, ina waɗannan da, aina ma kuntum, ina waɗannan da kuka zamo ta'budun, kuna bauta mawa, min dunillahi, ba Allah ba, su ne gumaka. Hal yansurunakum, ga tambaya, shin za su iya taimakon ku bi daf'il azabi, su tunkuɗe muku azabar yinin wannan yini na tashin alkiyama, za su iya tunkuɗe muku azabar da kuke ciki? Shine hal yansurunakum, shin za su watan tunkuɗe muku azaba? Aw yantasirun, ko ko su za su iya tunkuɗe wa kansu, ma'ana za su taimaki kansu? Aka ce ba ko guda, ai ba su taimaki kansu balle su taimaki wani, ba su iya tunkuɗe ma kansu azaba ba balle su tunkuɗe ma wanda ya bauta musu, su waɗannan waɗanda aka bauta ma gumakan. Domin me? Domin duk an yi rubdugunsu a cikin wutar jahannama, wal iyazu billah. Haka ya ce fakubkibu.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Fakubkibu fiha hum wal gawun. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce sai aka kifar da ‘yan wuta ta fuskokinsu, fiha, a cikin wuta. Kaji ba shigarwa girma da arziki ake musu ba, a'a, kubkibu shine fakubkibu, aka kifar da fuskokinsu, ma'ana ta fuska za a jefa su, ta fuska za a jefa su, shine fakubkibu. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. To shine fakubkibu fiha, aka jefa su kuma kife a ta fuskokinsu, fiha, a cikin wutar jahannama, hum, su, wal gawun, watan da waɗanda suke halakakku batattu. A nan malaman tafsiri suka yi saɓani, lamirin fakubkibu na wane ne? Wasu suka ce su asnamu ɗin, gumakan, su ne ake cewa fakubkibu, an kifar da su ta fuska a cikin wutar jahannama, hum, su, wal gawun, da waɗanda suka bauta musu. Kaga da masu bautar da waɗanda aka bauta ma ɗin duka hasabu jahannam, watan makamashin wutar jahannama ne. Wasu kuma Suka ce abin da ake nufi fakubkibu, lamirin fakubkibu, lamirin waɗanda suka yi bautar ne, su ne mushrikai, kafiran ne aka kifar da su cikin wutar jahannama. Hum su walgawun, da waɗanda suka halakar da su, watan da waɗanda suke halakakku ɗin, aka ce waɗanda suka bauta mawa ɗin ne. To amma dai waccan fasara cewa fa kubkibu, an kifar da su, su waɗanda suke abin bautar da kuma waɗanda suka yi bautar, su ne gawun, duka cikin wutar jahannama, watan duk baki ɗaya an kifar da su cikin wutar jahannama. Wa junudu iblisa, da kuma rundunan nan ta iblisu ne atba'uhu, watan mabiyansa, wa man ata'ahu min aljinni wal ins, da waɗanda suka bi shi cikin mutane da aljanu, ajma'un, baki ɗayansu. Duk baki ɗayansu ga baki ɗaya, da waɗanda suka yi bautar da waɗanda aka bauta mawar, duk ga baki ɗaya an tattara su a cikin wutar jahannama. Wal iyazu billah, Allah kiyashe mu. Wa hum fiha yaftasimun. Qalu, sai suka ce, alhali, wannan jumla haliya ce. Wa hum fiha yaftasimun, alhali hum su yaftasimun, suna jayayya da waɗanda suka yi bautar da waɗanda aka bauta mawar da kuma kan da masu bautar tasu, yaktasimuna, a lokacin suna jayayya, fiha, a cikin wutar jahannama. Kaji wannan, sai aka kawo jumla haliya. Qalu, suka ce, me suka ce? Kaga ba faɗi abin da suka ce din ba, ga can gaba, tallahi, shine abin da suka ce din. Sai aka yi fasli tsakanin maƙulin abin faɗar tasu da jumla haliya, sai aka faɗi yanayin da suke a wannan lokaci. Sai aka ce wahum fiha, lokacin fada suke wannan magana, ba fa suna wajen wutar jahannama ba ne. Wahum fiha, alhali fa suna cikin wutar jahannama, yaftasimun, kuma suna jayayya, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Wannan husuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sha karanta ta wurare da yawa. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Kaji abin da shaidan ke cewa. To ai ko da na halakar da ku, ai ba tilasta ku nai ba, na kira ku ne kuka amsa mani. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ai ban da wani sultani, hujja na ƙarfi in nuna muku fin ƙarfi, ban nuna muku fin ƙarfi ba, illa an da'autukum, kiran ku kawai nayi, fastajabtum li, kuka amsa mani. Da haka wala talumuni walumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Da haka yau kowa ji da kansa, ba ni ba zan iya gaza ku ba, kuma za ku iya gaza ta ba daga halin da nike ciki, daga halin da kuke ciki. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Yace shedan fa ne ke faɗa, yana cewa na kafirce ma bautar da kuka yi ma, ni ba ku bauta mani ba kwata kwata. To kaji wannan husuma shine watan wahum fiha yaftasimun, watan suna jayayya watan da juna, ma'a ma'budihim, tare da ma'budihim, abin bautan nan tasu. To menene suka ce? Ba an ce kalu ba? Sai aka yi kafin a faɗi abin da suka faɗan, sai aka ga kawo jumla haliya wadda za ta tabbatar da halin 'yan jahannama da su da waɗanda suka bauta mawar ga jayayyar da suke yi. Ƙalu, suka ce, tallahi, mun rantse da Allah, in kunna lafi dalalin mubin. In haƙiƙa, in ɗinnan mukhaffafatun min ath-thaqila, haka malaman larabci suke cewa, in ɗinnan mukhaffafatun min ath-thaqila, ai asluha innahu, wada lamarin da sha'anin yake, kunna, haƙiƙa mun zamo, lafi dalalin mubin, a cikin ɓata, mubinin, mabayyaniya. Na'am.
إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم.
Suka ce in kunna lafi dalalin mubin, tabbas haƙiƙa, in ɗin nan muhaffafatu min thaqila, Haƙiƙa mun zamo lafi dalalin, a cikin bata, mubinin, mabayyaniya. Watan iz, lokacin da nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da watan muke daidaita ku da rabbil alamin, watan ubangijin talikai. Ma'ana muka ɗauke ku muka bauta muku yadda ake bauta wa ubangijin talikai. Kaga kafirai sun daidaita gumaka da Allah Tabaraka wa ta'ala, sun daidaita wani Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan daidaitawa shi ake ce ma shirka. To shine suke cewa abin da yasa muka zamo batattu lokacin da muka daidaita ku, suna magana fa ne da waɗanda suka bauta ma na gumaka. Nusawwikum, mun daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin talikai, wanda shine ya halicci komai, ya halicci kowa, kuma shine kadai ya cancanta a bauta masa. Don haka bauta ma wani Allah kamar an daidaita Allah ne da halitta. Haka yake cewa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, dukkan, na'am, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, sannan waja'ala az-zulumati wan nur, ya sanya zulmatin duhwai, wan nur, da haske, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Duk wannan halitta da Allah ya ta sammai da kasai da haske da sauransu da ayoyi waɗanda za su nuna kudurar Ubangiji, waɗanda za su nuna kaɗaituwar Ubangiji, thumma alladhina kafaru, sai ga kafirai watan bi rabbihim ya'dilun, suna daidaita Allah ubangijinsu, suna daidaita shi da wasu ababen banza, su ne gumaka. To shine suke zargin kansu a nan a lokacin suna cikin wutar jahannama. Duk fa suna faɗar dalilin da ya sa ma suka zamo batattu, ai sun daidaita gumaka ne bi rabbil alamin, da ubangijin talikai, fil ibadati, a cikin ibada. Wa ma adallana illa al mujrimun, kuma suka ci gaba da cewa su yan wuta suna cewa ma adallana, ba abin da ya batar da mu, anil huda, gabarin shiriya, illa al mujrimun, sai waɗannan shedanun mujriman hinjirarrun waɗanda suke karkatarwa gabarin tafarki na gaskiya. Fama lana min shafi'in, kuma sun laluba, sun laluba ta kusa da ta nesa, malana, don haka suke cewa ba su da min shafi'in, waɗanda za su cece su daga azabar Ubangiji, ba su da shi. Abin da yasa aka ce watan suka faɗi haka, domin sun ga masu imani sun samu masu ceto. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana ceto, annabawa suna ceto, bayin Allah salihan bayin to kashi-kashi ne. To amma yana da sharaɗi, shi wanda zai yi ceton sai yana da izini, sai yana da izini, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa izini yayi ceton. Kaji sharaɗin mai ceto. To shi ma wanda za a ceton yana da sharaɗi, sai yana da alƙawali, illa man ittakhadha inda rahmani ahda, sai yana da alƙawalin la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sannan za a cece shi. To kaji sharuɗan ceto ga mai yin ceton da wanda za a ceta. To kafirai duk ba su da ko ɗaya, don haka suke cewa fa malana min shafi'in, ba mu da mai ceto, kama lil mu'minin, kamar yadda mu'mini suke da masu ceto. Wala sadiqin hamim, haka na ma ba su da sadiqin, wani aboki wanda abutar za ta amfane su, hamimin, wanda zai nuna tsananin kularsa da abokinsa. Aboki wanda in ya ga aboki ya shiga cikin fitina ya damu, ya nuna damuwarsa da kularsa, shine hamimin. Shine hamimin. To ba su da shi. Duka wannan watan a wajen masu imani akwai shi. Sadiqin, a cikin masu imani aboki mai imani zai amfani abokinsa mai imani, kaga sadaqar za ta amfani. Don haka Alqur'ani wani wuri sai ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqun, ko illa al-muttaqin, illa al-muttaqin, haka ne ya ce illa al-muttaqin. Watan abokan juna ranar tashi alƙiyama za su wayi gari suna ƙin juna, sai fa masu tsoron Allah. Sai aka istisna'i illa almuttaqin, sai masu tsoron Allah. Su kan tunda tsoron Allah ya haɗa su akwai imani, don haka sadakar su za ta iya amfanar junansu. Don haka wala sadiqin hamimin, wannan a wajen kafirai ne, kafirai suke faɗa haka.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
‘Yan wuta suka ci gaba da cewa falau anna lana karratan, ina ma mu samu damar komawa duniya, domin sun ga lahirar ba ta yi kyau ba, wal iyazu billah, lahirar ba ta yi kyau ba, da haka suke cewa ina ma sun samu damar komawa duniya. Aka ce to akwai wani abin da suka baro duniya da suke so su ɗauko? Aka ce ba abin da suka baro duniya da suke so su ɗauko. A'a, watan sun gano abin da ya kawo su cikin wutar jahannama. Ƙaryata Allah, ƙaryata manzannin Allah da saba ma Allah shi ya kawo su cikin wutar jahannama. Don haka yanzu ashe wata dama ce ta kucce musu, don haka suke gurin ina ma, ina ma sun samu komawa duniya domin su bi Allah, fa nattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin, watan mu bi ayoyinka sannan kuma mu zamo cikin mu'minai. Kaji falau anna lana karratan ay raj'atan ila dunya, ina ma mun samu koma duniya, fa nakuna minal mu'minin, mu zamo cikin masu imani. To a wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawm. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kalla, wannan maganar can a bakin kafiri, maganar dawowa duniya, kalla faufau, innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce wadda yake faɗarta can, ita kadai ce kawai, ba ta da amfani. Don haka ma da aka zo magana sai aka ce kalla innaha kalimatun, kalimatun, aka ga kalamun ne fa, amma aka ce da shi kalimatun. Rabbi irji'un la'alliya a'malu salihan fima taraktu. Ai wannan kalamun ne, wannan zance ne a wajen malaman lugha, a wajen malaman nahwu zance ne sunansa kalamun. Amma duk yawan shi sai aka ce innaha kalimatu huwa qailuha, wannan kalma ce, ma'ana duk yawan shi bai da amfani, da shi da kalma ɗaya duk ɗaya, da shi da kalma ɗaya duk ɗaya a cikin rashin amfani. Don haka sai aka ce kalla innaha kalimatu. Da haka yake cewa wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Da yawa akan ambaci kalamun, kalimatun bi ma'ana kalamun, ana nufin yu'am, ana nufin kalamun da kalimatun. Shine kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ko kuma kalimatu shahada, saboda yawan karraruwarta a cikin bakunan masu tauhidi sai ta zama kamar kalma guda. Amma la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wannan kalamun, amma sai a ce kalimatu shahada. To saboda yawan faɗarta har ta zama kamar kalma ɗaya. Waccan kuma saboda rashin amfani sai ta zama kamar kalma ɗaya. Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watan yan wuta suna cewa ina ma za su samu su koma duniya su zamo masu imani. Inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Inna fi dhalika, sani dai a cikin abin da aka ambata ɗin nan na kissar Annabi Ibrahim, watan la'aya, akwai ayoyi. Ma'anan aya, abun mamaki wanda zai nuna maka kudurar Ubangiji, abun mamaki wanda zai nuna maka kadaituwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine ma'anar aya. Inna fi zalika, sani dai cikin abin da muka kissanta maka ya Rasulullahi na kissar Annabi Ibrahim, la'aya, akwai aya, amma ma'ana ayoyi waɗanda aya abin da zai nuna kudurar Ubangiji, abin da zai nuna kadaituwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma duk da haka mafiya yawan su ba su yi imani ba, mafiya yawan su kafiran ba su yi imani ba. Duk hujjojin da Annabi Ibrahim ya zuba, wanda su da kansu sun yi itirafi a bautar gumaka kan ba su da hujja, sai dai wajanna aba'ana kadhalika yaf'alun, mun samu iyayenmu kai haka suke aikatawa. To wannan ita ce amsa. To wannan ba amsa bace. Don haka ya ce ma kana aktharuhum mu'minin, mafiya yawan su ba su zamo Mu'minina, sun yi imani, bi ma'ana mu'minina, suna masu imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka, sani dai Ubangijinka, lahuwal azizu, wallahi shine rinjayen sarki wanda babu abin da ke rinjayarsa, arrahim, kuma mai jin ƙai ga halittarsa. Kaga nan watan an kawo kissar Annabi Ibrahim da masu bautar gumaka, hasali ma da Namrus, shine babban kafirin nan wanda ya ɗauki matakin a halakar da Annabi Ibrahimu da wuta, a halakar da Annabi Ibrahimu da wuta. Aka tara wuta a halakar da Annabi Ibrahim alaihi salamu. Amma aka yi wata ɗaya ana tara itacen watan wutar. Aka yi wata ɗaya duk da tsohuwa wadda tugub-tugub ba ɗauke mata yo icce na ƙona Annabi Ibrahim ba ko azabtar da Annabi Ibrahim a cikin wuta ba. Sai da suka ƙare suka kunna wutar, ta yi kwana da kwanaki tana ci. To sannan suka ga kusantar wutar bai yiwuwa balle a sashi. Shedan alaihi lanatullahi ya zo ya sawwara musu, ai manjaniku majajjawa za ku yi, ku ɗaura shi ga majajjawa, ku jajjawa shi, ku jajjawa shi, sai ku harba shi, sai ya faɗa ta nesa, ta nesa yadda ba ku iya kusantar wutar. To haka suka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da Annabi Ibrahim yana hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mala'ika Jibril ya taho, da ya taho ya ce kana da buƙata? Ya ce ba ni da buƙata wajen ka, ban da buƙata wajen ka. Ya ce ba wajena ba, wajen Allah dai. Ya ce to ai Allah ya san halin da nake ciki, ba sai na roƙe shi ba. Sanin da ya yi da halin da nake ciki ya wadatar, ba sai na roƙe shi ba. To har dai abin da ya faru ya faru, aka jefa Annabi Ibrahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wuta umarni, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zamo sanyi, kuma sanyin na aminci da lafiya, ba mai cutarwa ba ga Annabi Ibrahimu. Kuma haka aka yi. Annabi Ibrahimu yana ciki yana wakitawa, yana jin daɗi kamar kana cikin dausayi na lambu mai daɗi wanda ba ka son ka fita. Haka Annabi Ibrahimu ya kasance a cikin wannan. Kaga Arrahimu ya yi tajalli a nan. To su ko waɗanda suka yi wa Annabi Ibrahimu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Namrus, domin Allah ya nuna masa watan shi mai iko ne, wa inna jundana lahumul ghalibun. Rundunar Allah, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Rundunar Allah tana da yawa, ba wanda ya santa. Sauro da ake gani wannan sai halakar da shi, sauro sai halakar da shi. To saboda haka watan wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, lahuwal azizu, shine marinjayin sarki, don haka yake halakar da waɗanda suka yaƙi annabawa suka kafirce musu. Arrahim, kuma shine mai jin ƙai, mai ba da nasara ga annabawan, kuma mai tseratar da su daga dukkan sharri.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون.
Shehu radiyallahu anhu ya ce yukarriruha ithra kulli qissa. Wannan inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Yana maimaita ta a cikin ƙarshen kowace kissa. Kaga kissar Annabi Musa alaihi salam an maimaita ta, nan ma kissar Annabi Ibrahim da ta kai ƙarshe an maimaita wannan zance. Abin da yasa, li'anna kulla qissatin fiha ma yahmilu alal iman. Watan abin da a cikin kissar akwai abin da zai ja zuwa ga ai imani na ayoyin Allah. Ma yahmilu alal iman. Wa aktharuhum, amma mafiya yawan su, a'radu anil imani fi zalika. Duk da waɗannan ayoyin, Duk da waɗannan ayoyin an ce inna fi zalika la'aya, amma ma kana aktharuhum mu'minin. Sun bijira, sun kauda kai anil imani, gabarin imani, fi zalika az-zaman, a cikin wannan zamanin, hatta fi zamanin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, har a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi sallam ma Allah Tabaraka wa ta'ala bai bakkaranta waɗannan ayoyin ba. Kuma tare da haka watan yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Ga sunan suna ta wucewa da waɗannan ayoyi waɗanda suke nuni akan ƙudurar Ubangiji, waɗanda suke nuni akan kaɗaituwar Ubangiji, amma tare da haka suna kau da kai, ba sa imani da ita. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke ta maimaita wannan. To yanzu an ƙare wannan kissa ta annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda abin da yasa aka gabatar da wannan kissa ta Annabi Ibrahim akan kissa Annabi Nuhu, kamantuwar watan mutanen Annabi Ibrahim masu bautar gumaka ne, sun yi kama da mushrikan Larabawa, su ma masu bautar gumaka ne. Da haka sai aka gabatar da kissa Annabi Ibrahim akan kissar Annabi Nuhu alaihi salamu. Sannan kuma mushrikan Larabawa suna bugun gaban suna Annabi Ibrahim ne, suna kan addinin Annabi Ibrahim. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce to yi sauri karanta musu kissar Annabi Ibrahim domin su san ba su da alaka da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi abin da ya rayu yaƙar gumaka, yaƙar masu bautar gumaka, abin da da barranta daga bautar gumaka da masu bautar gumaka, abin da ya rayu kenan, abin da ya kira kenan. To menene haɗa su da Annabi Ibrahim? To shine kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qaumu Nuhin, mutanen Annabi Nuhu, kazzabat, sun ƙaryata, al-mursalin, watan manzannin da aka aika musu. Aka ce Annabi Nuhu ne kaɗai suka ƙaryata, amma kuma aka ce sun ƙaryata manzanni. Malaman tafsiri suka ce eh, ai ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata dukkan annabawa ne. Wanda ya ƙaryata annabi ɗaya ya ƙaryata dukkan annabawa. Don haka ƙaryata Annabi Nuhu yasa aka ce da su kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Wasu kuma suka ce abin da yasa aka ce da shi mursalin, shekara 50,000 fa yana wa'azi, shekara 950 yana wa'azi. To lokacin da ya cinye shi shi kaɗai manzanni ne, watan lokaci ne ya cinye na manzanni, za a aiko manzo bayan manzo, manzo bayan manzo, amma duk ya share lokacin nashi ne shi kadai, duk ya cinye lokacin nashi ne shi kadai. To kasancewa ya ci lokaci da yawa sai aka ce da shi mursali, Annabi Nuhu. Amma dai waccan fasara cewa wanda ya ƙaryata manzo ɗaya ya ƙaryata dukkan manzanni gaba ki ɗaya, da haka shine yasa aka ce da su kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Idh, yayin da, to yanzu za a karanta kissar mutanen Annabi Nuhu, yadda suka ƙaryata Annabi Nuhu da yadda suka yi da yadda aka yi musu. Idh qala lahum akhuhum Nuhu, lokacin da akhuhum, dan uwansu, Nuhun, Annabi Nuhu alaihi salamu ya ce ala alaihi, akan isar da manzancin abin da ke isa muku da shi na manzanci. In ajriya illa ala rabbil alamin, aini sakamako na lada ta bata zamo ba sai ga ubangijin talikai, ba ina neman ku bani lada ba ne, balle ku ce to in mun yadda fa to za mu tara mai kuɗi, in mun yadda za mu tara mai kuɗi. Yanzu wancan ya yi imani da shi ya biya, shi ma wancan ya biya, to in suka ga za a tara mai kuɗi za su ji ƙyashi. Ya ce to ko da nake kiran ku ban ce ku bani yar biyar ba, ban ce ba na ku bani ko sisi ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, ai ni sakamako na bai ga kowa sai ga ubangijin talikai. In ajriya illa ala rabbil alamin. Fattaqullaha wa ati'un. Sai sake maimaita wannan kira na ku ji tsoron Allah, ku ɗayanta Allah, ku daina bautar wani Allah, wa adi'un, kuma ku yi da'a gare ni cikin abin da nake kiran ku zuwa gare shi. Dama Allah ta'ala bai taɓa aiko wani annabi ba illa li yuta'a bi iznillah, sai dan a bi shi, sai dan a yi mai da'a cikin abin da ya zo da shi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala.
قالوا أنؤمن بك، قالوا أنؤمن بك أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين.
Qalu, da annabi Nuhu alaihi salamu ya kira su zuwa ga ɗayanta Allah, to ga amsar da mutanensa suka bashi. Suka ce, anuminu laka, ta ƙaƙa za mu gazgata ka, ai la nusaddiqu, ba mu gazgata ka, liƙaulika, ba za mu gazgata ba, laka, ai liƙaulika, ga zancenka. Saboda mi? Yace wattaba'akal arzalun, alhali arzalun, waɗannan waɗanda ba kowa ba, waɗannan talakawan ma, ta ƙaƙa za mu bi ka? Ai ba za mu imani da kai ba faufau. A ce waɗannan arzalun, waɗanda ba kowa ba, ƙasƙastattu, haka suka ce musu, waɗanda a wajen Allah su ne masu girma, su ne masu girma. Kaga dai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ana karanta mai, ya ji abin duk ɗaya ne. Idan manya-manyan kafiran Makka suna cewa ba za su bi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, saboda ga su Suhaibu, su Ammaru, suwa suwa, ga sunan masu dauɗa waɗanda ba su da ko tufafi, suna ƙari, sannan ga sunan kaca-kaca, su suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi su zo suna gwiwa gwiwa da su a mazaunin manzo Allah? Ba zai yi ba ko kaɗan. Su ba son ma mazauni ya haɗa su da irin waɗannan. Da haka kaji abin da ya haɗa hana su imani. Kaga in aka karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kissa Annabi Nuhu, sai ya gano ashe sunna ɗaya ce. Abin da ya faru a zamaninsa shine ya faru ga Annabi Nuhu, shine abin da kafiransa suka yi masa, kafiran Makka, shine kafiran Annabi Nuhu suke masa. Shine qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Waɗannan waɗanda ba kowa ba, haqqarul muslimin, sun wulakanta musulmi, hatta qalu, har suka ce innahum la yu'minuna, ba za su yi imani ba, ma dama ula'ika hum atba'u Nuhin. Matuƙar dai waɗannan su ne mabiyan Annabi Nuhu, a to su dai sai dai ya ta tafiya da su, amma su ba sa tare da su. Matuƙar waɗannan su ne mabiyansu. Ka annahum yushiruna, kaman suna cewa in kana son mu yi imani to ka kore su. Mu irin waɗannan ba za mu haɗa zama da su ba, ba za mu haɗa wuri da su ba ko kaɗan. In kana son mu yi imani, kaman suna cewa haka ne. Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. A'a, ku ce in kore su, wa ma ilmi, ina sani na, bima kanu ya'malun, da abin da suke aikatawa. Abin da suke aikatawa sai suka aikata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa, ya yadda da su, ya amince da su, sun zama nashi. Kuma in zo in kori na Allah? Sun yi wa Allah da'a, ya karɓa, kuma in zo in kore su? Ai ba zai yiwu ba ko kaɗan. Aikin su Allah Tabaraka wa ta'ala na sani ya karɓa, sannan in zo in kori waɗanda Allah ya yarda da su? Ai ba zai yiwu ba ko kaɗan. In hisabuhum illa ala rabbi, ai hisabin su bai zamo ba illa ala rabbi, sai ga Ubangiji na. Fayujazihim, zai saka mu kowa da abin da ya aikata. Law tash'uruna, da kun san zalika, ya ce ma ibtumuhum, da ba ku aibata su ba. Da kun san cewa duk yadda suke, watan matsayinsu a wajen Allah yana nan. Abin da suka aikata mai kyau a wajen Allah yana nan mai kyau, ya yarda da shi. Wanda suka aikata saɓanin haka bai yarda da shi ba. Don haka wani bai isa ya ma wani hisabi ba. Don haka hisabin su yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hisabin su yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ni ba zan kore su ba. In kore su in komo in rasa ina zan sa kaina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi zaɓaɓɓu, ya bani su, ya danƙa mani su, su zamo tare da ni, kuma na kore su, ya zan yi da Allah? Wa ma ana bi taridil mu'minin. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, faufau wa ma ana, ni ban zamo ba, bi taridil mu'minin, mai koran muminai, ana la atruduhum. Ya ce ni ba zan kore su ba ko kaɗan. In ana illa nadhirun mubin. Kuma ɗin da ba ku taho ba, ba a tilasta dole sai kun taho ba. Don haka in ana, ni ban zama ba, illa nadhirun, sai mai gargaɗi, mubinun, kuma mai mabayyanin gargaɗi. Ma'ana gargaɗi, watan nuna sanarwa Watan da tsoratarwa tare da sanarwa, i'lamun ma'a takhwifin shine inzari.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Qalu, sai suka ce, la'in lam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Wa illa, watan qalu suka ce, la'in lam tantahi ya Nuhu, idan dai baka hanu ba gabarin wannan abin da kake faɗa na hana mu bautar abin da muke bauta, latakunanna, wallahi zaka zama minal marjumin, cikin ababen jefewa da duwar watsi, za mu jajjefe ka da duwar watsi, ko kuma a'a za mu jajjefe ka da miyagun kalmomi masu ciwo, miyagun kalmomi masu ciwo.
قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayanin watan abin da annabi Nuhu yake amsawa. Sun ce idan baka daina, idan baka hannu ba gabarin abin da kake faɗa na cewa mu bar bautar gumaka, lallai za alaihi wa alihi wasallam. Qala, sai annabi Nuhu ya ce, rabbi inna qaumi kazzabun, ya Ubangiji mutane na dai kazzabun, sun ci gaba da ƙaryata ni. Aka ce ba wai lokacin suka ƙaryata shi ba, sun ci gaba da ƙaryata shi har ma magana ta kusa zama ƙarshe, ta kusa kawo a ƙarshe. Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa faftah baini wa bainahum fatha, ya Ubangiji kai hukunci baini tsakanina bainahum da tsakanin waɗannan kafiran, fathan hukunci, wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin, ka tseratar da ni wa man ma'iya da waɗanda suke tare da ni minal mu'minin daga mu'minai. Saboda haka akwai lokacin? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa annabi Nuhu watan wahayi, ya ce ya Nuhu, watan waɗannan fa da kake gani yanzu ka samu iyakarsu kenan waɗanda za ka samu. Ba wani mai sake imani bayan wannan. Wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Daga yanzu ba wanda zai sake imani daga mutanenka sai illa man qad aman, sai wanda dama ya riga ya imani. Wanda duk bai imani ba da, to yanzu ba zai yi ba, mana ba a samun sabon tuba. To da annabi Nuhu ya ji haka sai ya ce to ya Ubangiji, to ai rabbi la tazar al ardi min al kafirin dayyara, Allah kar ka bar komai gida ɗaya ka halakar da su, domin innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. In ka bar su za su ci gaba da batar da bayinka, ba su haifar komai sai fajirai sai kafirai, su kaɗai suke haihuwa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wasna'il fulka bi ayunina. To annabi Nuhu yanzu na baka umarni ka je ka sassaka jirgin ruwa bi ayunina, tare da tsananin kulan mu, muna kula da kai, kana aikin kai ke yi, muna kula da kai, duk inda kai ba daidai ba za mu gyara maka. Shine bi ayunina wa wahayina, kuma mai ma wahayi mu ce kai kaza kai kaza, amma wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Kakka tambaye ni, kakka yi magana da ni a cikin kafirai, kakka yi magana da ni a cikin kafirai. Annabi Nuhu ya ɗauki wannan ya shekara 2 yana shuka itace waɗanda za a yi jirgin ruwa. Sannan aka zo aka fara aikin jirgin ruwa. Sannan don haka ya ce wa yasna'ul fulk, ya ci gaba da aikin da Ubangiji ya bashi umarni. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Da mutanen su sun zo sun wuce, a yanzu kuma annabi ne kuma yau an koma kafinta. Yace daga annabta kuma sai kafinta, kaji sakhiru min, sai suna ta isgili gare shi. To annabi Nuhu ya ce ai dai ku saurara, aba dai in taskharu minna, ya ce fa inna naskharu minkum, ya ce kama taskharu. Yace ranar ƙin dillanci za ta taho, ranar ramuwa za ta taho, ranar da wannan izgili kuke mana, ranar da za mu rama za ta taho, ranar da za mu rama za ta taho. Don haka annabi Nuhu hatta idza jaa amruna farat tanur, har lokacin da al'amarin halakar da kafirin ya zo, Watan sannan aka fara bulbular da ruwan tun daga tanderu, daga tanderu, ma'ana wurin gashin burodi, a nan ne ruwan ya fara bulbula. Aka ce, aka faɗa wa sarki, to ga ruwa nan fa sun fara bulbula. Ya ce to ai sai ai mai gota, ai mai lambatu. Eh, yana ɗaukar abu mai sauƙi ne. Daga nan dai ashe umarnin Allah ne. Eh, fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Saboda haka dai wannan kissar muke ciki, insha Allah za mu iya da ita gobe in mun dawo. Muna fatan Allah ya mana muwafaqa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cewa lokaci yayi. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, muna wa junanmu ta'aziyya na babban rashin da muka yi na Maulana Sharif, Sharifi jika Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Sharif Sidi Rabi'u, Allah jaddada mishi rahama, da babban shehi a Sheikh Malam Muhammadu Nazoma, duka Allah jaddada musu rahama, da sauran jama'ar musulmi da muka rasa, yan uwa da abokai da sauransu, Allah jaddada musu rahama. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya sada Maulana Sharif da sauran duka wanda suka gabata da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mana wannan bala'i na ƙauracewa masallatai, gwamnati ta ba da izini aka buɗe masallatai. Muna gode ma Allah da ya dawo mana da wannan hali na ibadu a cikin masallatai, sallolin jam'i da sallar juma'a. Muna gode ma Allah da ya haka, kuma su shugabanni da suka yi haka, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ci gaba da haskaka musu duk abin da zai zama alkhairi ga al'umma, yardadde a wajen Allah, Allah ya dora su akan wannan shawara. Duk abin da zai zama yardadde a wajen Allah, alkhairi a al'umma, yardadde a wajen Allah, Allah ya dora su akan wannan shawara. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da addu'a dare da rana, mu yi ta ibtihali, muna kankan da kai ga Allah. Wannan jarrabawa Allah ya ɗaukake mana ita. Mu ci gaba da ibtihali da kankan da kai ga Allah, da yawaita istighfari da salati ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan musiba da jarrabawa Allah ya ɗauke mana ita. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah dan rahmar manzon Allah, Allah dan rahmar manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bil mu'minina raufur rahim, wa rahmatun lil ladina amanu, innama ana rahmatun muhdatun. Ubangiji Allah, dan tsintsar rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu kyauta, Allah ya ɗaukake mana wannan bala'i. Allah ka ɗaukake mana wannan jarrabawoyi. Waɗanda suka rigaye mu, Ubangiji Allah, Allah ya saka musu da aljanna. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Allah ya haɗa mu da su gidan rahma bi jahi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ɗaukake mana wannan musiba. Allah ya yi mana wannan bala'i. Allah ya yi mana wannan jarrabawa don tsarkin zati da darajar sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah, da darajar sunayenka waɗanda ba a taɓa roƙonka da su ba baka amsa ba. Allah, don darajar sifofinka, muna tawassuli da sifofinka maɗaukaka da sunayenka kyawawa da darajar annabawanka da darajar watan khatamul anbiya sayyidina maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da darajar dukkan masu daraja a wajenka ya Ubangiji. Allah ka yaye mana wannan musiba. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.